Kai hannu kanki, to kin zama jakar mata, kin zama wawiya, kin zama wawiya. Majority, ku je ku tambaya, 90 to 95% din mata da ake duba, mita ne yake sa ake dukan su. Mita yana faɗan ɗaya kina mai da 10, yana faɗan ɗaya kina. To mata mai irin wannan, ta ya za ta yi godiya? Kullum idan ki yana gidan mutane, baki da wadatar zuci, babu wadatar zuci. Wadatar zuci ai ba dukiya bace. Wadatar zuci ba dukiya bace ba. Yanzu na wata mata tambaya ta yi, ta ce min, "Malama Juwairiya, ji nake kamar in gudun bar aure na, kamar in gudun bar aure na." Na ce, "Me yasa?" Ta ce min, "Malama, na yi aure ne, mijin bana son shi, bana son shi. Aka ɗaura min aure, an ɗaura min aure, yanzu ƴaƴan uku, har yanzu bana son shi, ji nake kamar zan gudu." Amma kuma ai Allah yana cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ko so tarin yawa za ku ki abu, inji Allah ya ce alkhairi ne a gare ku. So tarin yawa ku so abu kuma sharri ne a gare ku. Allah ya ce muka sani, ku ba ku sani ba. Haka ne ko? Now an ɗaura auren har kun haifi yara uku. Tambayan da na mata guda ɗaya shi, don ni a cikin policy na abin da ya sa kenan ko ba za ki koyi son shi ba. Wani za ki je ku yi auren soyayya ne, amma dukan ki zai guda nawa aka yi auren soyayya ana dana rabawa a kotu. Muna ganewa? Soyayya shine foundation ɗin aure, amma wani namijin ya san soyayya, wani ma bai san soyayyar ba. Soyayyar kuma yadda kike gina soyayyar, wata ma ta yi soyayya ne bata san me ake nufi da soyayya ba. Soyayyar ɗan iska, soyayyar ɗan daba, soyayyar ɗan tasha da bai san darajar mace ba, ya dake ki, ya raba ki da iyayenki, ya ɗauki wuka ya zara miki ido, ki ce wai soyayya ce wannan? Tsakanin da Allah soyayya ne wannan? Ai soyayya ana yin shi ne mutumin da ya san martabar ki, ya san darajar ki, ya san kimar ki, zai tare miki mutuncin ki, zai nema miki aljanna. Wannan shine wanda yake son ki ai. Ko ba shine soyayya ba? Tambayar da na mata shine, yana shan kwa, yana shaye-shaye ne? Tace, "Wallahi malama, ko ɗaya baya shaye-shaye." Na ce mata, yana duba shi da lafiyar namiji ne? Tace lafiyar sa kalau. Ha, baya baki abinci? Tace, "Wallahi duk abin da nake so in ci zan ci." Yana wulaƙanta? Tace, "Wallahi malama, duk wani soyayya da ke zo yana yi." Don Allah ku ji wannan abu da ta faɗa, amma zuciyarta baya son shi. Sai na ce mata, to idan baki gode wa ni'iman Ubangiji ba, za ki gode wa azabarsa. Haka ne? Of course zaki fita ki je ki aure wanda kike so din, amma ki sani zaki je ki samu wasu mata sun sha miki gaba. Haka ne ko baka ba ne? Idan kika roki Allah subhanahu wataala, ko shine musarraful qulub, haka ne, mai sarrafa zuciya, ya sarrafa miki zuciya, roki Allah ya sa miki soyayyar mutumin na cikin zuciyanki, zai yiwu. Halin kirkin sa, wani lokacin ki baza halin mutum a ƙasa ki gani. Na mata magana, nutsuwa ya zo mata. Idan kika gudu, kin saba wa auren da duk komai ya miki, dan Allah subhanahu wataala ya baki, ki zauna ki gode wa Allah da neman da ya miki. A yanzu na ce mata ki je ki duba mata, ki je ki tambaye mata, mata nawa ne suke irin neman auren da kike ciki? Guda nawa ne? O sai ki butulce wa Ubangiji don Allah ya baki wannan? Zai yiwu? Yau mu butulce wa Allah, gobe mu butulce wa Allah, jibi mu butulce wa Allah, zai yiwu? To gaskiya mata ya kamata mu gyara. Ba lalle ba ne ki samu 100%, ba dole ba ne ki samu 100%, amma abin da Allah subhanahu wataala ya baki a ɗan kaɗan ɗin da kika samu, ki gode wa Allah. Ran da kika bari mijinki ya fara kai hannu kanki, to kin zama jakar mata, kin zama wawiya, kin zama wawiya.
Billahi mun yi wani case, miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu, akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano. Zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong. Ki kashe kanki. Shi yasa na ce uwar ma ba tarbiyya ba ne da ita, balle yayan musu tarbiyya. Baki san kishi ba, baki san gyara miji ba, baki san rayuwar ba, shi yasa kike ɗebo waya ki barar. Abokin shi ya dawo, ta je ta ɗaure kwano ta kawo, sai ga ta dan daɗe. Ya bi ta ya je ya duba me, sai ga kuda a cikin ruwan da take ɗaure wanke wanken. Wannan kudan ne ya daina cin abincinta. Aka yi shekara, ya ce sai dai ya zo ya auro wata mata ta baya ci. Sai ya faɗa gaskiya, ya ce wallahi in dai za ta iya zama haka ta zauna, amma in abinci ne ba zai iya cin abincinta ba. Kuma wannan auren ya mutu. Wannan kuma ana anko, ni na san mijina, na san ƙarfinsa. ‘Ya'yanki kullum suna yawon bin anko, da wannan ake ɓata mana ‘ya'ya. Ke ba ki da ƙarfin anko, amma ‘ya'yanki duk sai ta yi anko 10. Ki je wata ran ki satan kuɗin mahaifin, wata ran ta je ta yi zina, dole don a ce yarki ne. Na menene? Me ya zafi? Wannan matan nurses ne dukansu. Aka fito da exclusive, lokacin exclusive yana ɗaya irin 80 something ma, bana mantawa. Aka fito da exclusive, aka ce za a yi zani. Bayan an kawo exclusive za a yi zani, sai ita ɗayan matan da fariya ta ce, "In Allah da ni gobe zan kawo wannan zanin." Ta ce gobe ile ko gobe, sai ga ta da zani da gaske. Ha, wancan sai ta tambaye ta, ku ji irin wawanci mata irin ni mijina daban, kun gane, ni mijina daban, gashi a zaune. Tun da nake a rayuwa ni bana ɗaukan bashi in ce ya biya mun, bana yi.
Na rantse muku da Allah, ni bana yi. Gashi a zaune. In ɗauki bashi in ce wai miji ya biya mun bashi don na ga ƙawa ta yi ko ƴar uwata ta yi, ban isa ba. Domin idan na ɗora mishi abin da ba zai iya ba, na yi wa kaina. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan matar da ta tashi, kun samu da ta yi, ta ce ke kin san mijinki, mijinki daban, mijina daban, ni me yasa zan bi hidiman mijinki? Don menene? Sai ta je ita ma ta je ta ce wallahi barayi. Sai ta ya tambaye ta, me yasa, ya kika ta ce ai ni ina son abu a wurin mijina sai in hana shi mu'amala. Eh, kuma sun saba haka, mijinta ne, ita system ɗinta kenan, ta saba. Kun gane? Sun riga sun saba, ya saba mata, ta iya. So da ta zo wannan, sai ta ce ita ma bari ta gwada. Ta tafi da ta gwada, sai da ta shekara 2 ba mu'amala. Ran da ya auro wata kuma ya danna mata saki. Baki gani ba? Saboda ke baki da hankali, duk abin da aka kawo ne. Ni na ga wanda ta zo, ba gashi nan muna da wayoyin ba, ba gasu ba. Abinci ki zauna kina tura asiri. Na sani wata rana ina bashi labari, an bashi award wata rana, hotonsa na ɗauka na sa. Tun daga ranar na daina. In kika duba, ni ba na sa ba status, na daina. Mijina is so special, ba na wasa da shi, ba zan iya ba. Wallahi ba kishin wasa ba ne da ni, ba zan iya ba. Da gaske nake faɗa, ya sani ba zan iya ba. Duk wanda ta sani za ta gaya miki da I'm speaking from my heart. Na ɗauki hoton shi kawai sai na sa a DP ɗina. Na gama lectures a Gwallameji, Federal Poly Bauchi, zan je Gombe, ina da wani lectures, mota na jira na. Fitan da zan yi, sai kawai sai wata ta ce mun dan ta eh, salamu alaikum malama Juwairiya ne. Na ce eh. Ta ce dan Allah, wanda kika sa a DP ki nan kawun ki ne ko dan wanki ne? Wallahi ya kwanta min, na son shi. Ba ta sani ba, wallahi ba ta sani ba, wallahi ba ta sani ba. Kun san abin da ya faru? Ban ce mata in ba, ban ce in ba, sai na samu ni na zauna, sai na cire shi. Tun daga ranar ban ƙara ba. Ai dan ba ƙara. Abin da nake so in ba da misali a nan shine, ya siya miki gold, kin sa status. Annabi sallallahu alaihi ya ja mana kunne game da ido da baki. Haka ne? Ya ja mana kunne game da ido da baki. Abincin gidanki kin cikin sa status, wa zaki gwadawa? Kashi ne a cikin ki, kashi ne a ciki na, duk za mu je bayan gida, wa zaki gwadawa? Wataƙila ni da nake cin masara, fata ta ta fita ki kyau. Idan muka fita, wataƙila na fi ki ƙarfi. Ki gama shan AC ki, in sha rana na, wataƙila bai wanda Allah ya mun bai miki ba. Me na nuna wa status? Don in gaya wa mutane cewa ina musu izgili, cewa su ba su ci ba. Ki ɗauki riga ki sa, ki je ki duba 'yan cyber security su gaya miki. Ƴaƴanmu yau a inda suke nema kenan, a sa hotonsu sun fi 1000. Ki je ki duba, cirewa ake yi. Muna ganewa? Cire hoton ake yi. Wallahi ayi amfani da kan amma sa ki masu blue film ɗin nan su ɗauki wuyan yarki su haɗa shi da jikin wata. Na rantse miki da Allah, ayi blue film da shi. Wallahi billahi, haka ake blue film da shi. Yau ba shi ne ba, ko ba shi ba ne? Ƴaƴanmu yanzu, mace ta ɗaga ido ta kalli mijinta ta gaya masa cewa ni da gani na ni a gidanmu bana girki, bana girki. Yau wanke wanke, gobe wanke wanke, jibi wanke wanke, gata wanke wanke. Ni akwai wanda ta tambaye ni, ruwa ne babu a gidansu, za a ɗiba daga ƙasa a kai sama toilet. Sai mijinta ya shiga toilet ya ce mata kawo min ruwa, ya kawo mishi ba. Da aka gama bata kawo mishi ruwa ba. Kun san abin da ya faru? Kun sani? Sai ya ce tun da baki kawo, je ki ɗebo ruwa ki kawo min. Sai ta kira ni. Hakki na, wallahi billahi, mun yi wani case, miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu, akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano. Zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong.